Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum muna yin bayani dangane da wannan gidauniya, irin yadda take kawo al'ummar Annabi ci gaba ta ɓangare daban-daban, musamman ɓangaren magunguna ko ɓangaren zamantakewa na rayuwa. Kamar yadda kuka sani cewa wannan gidauniya takan ba da fom idan kana da buƙatar za ka yi aure, za a duba sunan matar da ya dace da kai ko kuma a duba sunan mijin da ya dace da ke don a haɗa ku wannan aure. Sannan kuma malam yakan ba da magunguna musamman wanda suka shafi ainihin cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma cuta mai ainihin shanye ɓarin jiki. In Allah ya yarda, da dukkanin abubuwan da kuka ji za ku iya malam magana ta waɗannan lambobi kamar yadda kuke gani insha Allah, ko ku kira shi kai tsaye ko ku mai magana ta WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau akaramakallahu za mu shiga cikin shirin namu don kai mana magana ko kai mana bayani dangane da ainihin shigar rana burujin Jauza'a. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق فصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, duk idan rana ta shiga kowane burji muna bayanin yanayin kasancewan yadda duniya za ta kasance da kuma irin alkhairan da zai zo. To insha Allah wannan za mu bayani akan shigan rana burjin Jauza'a. Insha Allah idan lokaci ya bamu za mu kawo wasu bayanan akan burjin Jauza'a nan gaba. Duk da dai cewa da idan rana ta shiga burji mukan yi dogon bayani akan wannan burji. To Allah da za mu dawo da wannan tsarin a ko da nan da bayan sallah ne. Idan kuma Allah ya bamu iko a wannan burjin mun ga an samu lokaci, to za a iya jin wasu karatuttukan ban da wannan. In kuma ba a samu lokaci ba, to a burjin a Sultanu ma zo da wannan insha Allah. To alhamdulillahi, a duk sanda wato rana takan shiga wannan burji na Jauza'a, alkhairai sukan zo daban-daban a al'amuran yau da kullum a duniya. Sannan kuma a wannan lokaci na shiga rana burjin Jauza'a, yakan shiga ne daga, wato yanzu muna watan menene?
Muna watan
Yanzu muna watan June ko?
A Mayu.
Ai, muna watan May. To yakan shiga daga watan May ne zuwa June. Yawa, daga 21 May zuwa 22 June. Ai, zuwa 20 June. To in Allah ya yarda, abin da zai faru a duniya a wannan yanayi da muke ciki daga wannan lokaci zuwa 20 June, akwai buƙatar masu mulki a gun talakawa. Ma'ana masu mulki za su yi ta buƙatuwa zuwa ga talakawa. 'Yan siyasa za su yi ta kamfen ko kuma su yi ta ɓullowa da wasu abubuwa wanda za su ja hankalin mutane. Akwai kuma yawaitar kai buƙata a gun masu mulki. Su ma kuma talakawa da sauran mabuƙata za su yi ta kai buƙatu wajen masu mulki da sarakuna. Sannan kuma masu mulki za su dinga fitar da dukiya mai yawa su yi ta baiwa talakawa domin su samu biyar buƙatar su a kan lamarin siyasansu ko kuma lamarin wani abu. Insha Allahu lallai da yawan mutane za su samu alkhairai sosai wajen 'yan siyasa daga wannan lokacin zuwa 20 June. Yawwa, yanayin da masu burjin Jauza'a za su kasance. Sannan kuma a wannan lokaci duk mai son ya buɗe account, wanda yake son ya samu kuɗi, wanda yake so account ɗinsa ya zama masa silan arziki, wanda yake so ya samu buɗi, musamman a ce da kuma masu buɗe rijistar layi wanda suke misali suna da MTN ne suna so su yi Zain, ko suna da Zain suna so su yi MTN, ko suna so su ƙara layi wanda za su dinga amfani da shi a social media ko kira. To lallai musamman a wannan lokaci idan ka samu namban waya wanda yake da Namban sirri na burjinka. To lallai zai zama maka silan arziki. Ta wannan namban wayan idan kira za a dinga yi da shi, alkhairai za su dinga tasowa. In harkan data za ka dinga saya na social media, kana yin Facebook da wasu abubuwa, za ka samu buɗi fiye da tunani. Ma'ana dai a wannan lokaci duk mai so ya sai layi, layin kuma kai magana mu baka namban sirri na burjinka, ka ɗora akan wannan, ka sai layin da yake da nambobin wannan sirri naka. Insha Allah zai zama maka sila. Sannan kuma masu buɗe account, lalle yanzu kuma za ku fara buɗe account ko gyaran account. Lalle zai zama muku silan arziki. Da masu biyan kuɗin makaranta ko masu fara wani karatu. Shi ma Allah yadda akwai alkhairi da zai riske ku, da masu kuma shiga siyasa, da masu canjin jam'iyya. To in Allah yadda wannan lokaci ne da in Allah da za ku iya magana mu bibiya muku mu ga wanne ne ya dace da ku don samun buɗe da ɗaukaka. Sannan kuma masu buƙatar a fidda musu da manzila ta ɗaurin aure ko fara soyayya wanda zai zama musu arziki da ɗaukaka, saboda wani auren za ga nahisi ne, amma kuma an samu kyakkyawan manzila sai kaga kuma abin ya zo da buɗe. Sannan kuma yanayin da masu burjin jauza'a za su kasance a wannan lokacin shine, na ɗaya, za su yawaita farin ciki da nishaɗi. Masu burjin jauza'a alkhairai zai dinga zuwa musu. Za su kasance masu yawan zumuɗi akan wani abu da za su yi wanda lalle za su kasance. Sannan kuma a abu na uku, idan sun yi jayayya da mutane a wannan lokacin za su yi nasara. To ko da ƙara za su kai ko neman hakkinsu akan wani abu, to lallai su maza su shigar da magana wannan lokacin a ciki daga wannan lokacin zuwa 20 June. In Allah da za su yi nasara. Sannan kuma yana da kyau su yi zoben su na burji, shi ma lallai da na kadimi ko kuma dai wani aikin zobe da asan muna yi, in Allah da shi ma za a samu ɗaukaka da nasara. Sannan kuma za su yawaita yawan mafarkai da tunani mai kyau. Eh, tunani mai kyau da kuma yawan mafarkai mafi yawancinsu. Sannan kuma hakan zai janyo musu nasara idan suna aiki da tunani mai kyau a wannan lokacin. Daga wannan lokacin zuwa 20 June, yana da kyau su kakkafa wasu abubuwa na neman nasara. Sannan kuma yana da kyau su kafa abubuwa masu mahimmanci a rayuwarsu. Kamar kafa sana'a ko kafa kamfani ko yin wani abu wanda zai jawo musu ɗaukaka. To, kaɗan daga cikin ɗabi'un masu wannan burji na jauza'a shine mutane ne masu observing. Akwai observing duk abin da aka nuna musu, musamman abin da ya danganci fikira ta ƙwaƙwalwa, gayawa da baki, ƙere-ƙere, ƙirƙira. To nan da nan sun ɗauke kawai. Shi sa suke da baiwan koyon sana'a hannu. Da kuma baiwan yaɗa labarai da baiwan bayanai. In dai abu ne da za a bayyana shi da baki, aikin jaridan nan da sauransu nan. Sannan mutane ne masu son jama'a. Yawwa, yawwa, suna da son jama'a, ga su da tarin farin jini. Sannan ɗabi'a ta biyu, suna da son ƙirƙira ko wani abu na fikira. Eh, ƙirƙira ko wani abu na fikira, to suna da baiwa a nan. Kuma su mai da hankali su mai da shi sana'ansu. Su dinga yin sana'an da ya danganci fikira, ƙirƙira, bayanai, to za su ɗaukaka. Sannan mutane ne masu son kyauta. Eh, sukan so a ce komai na duniya ma Allah ya ba su, kawai su ta ba mutane. Su ta ɗiba suna ba mutane.
Allah.
To amma kuma su da yawa idan suka shiga cikin wani yanayi suna da taurin bashi. In ba Allah ya taimaka ba.
Allah.
Su yi su yi su biya kuɗin abin ya kakara.
Na'am.
Eh, sai wanda Allah ya kwata.
Subhanallah.
Duk da dai jauza'an kala uku ne.
Na'am.
Eh, a wannan muna faɗi ne maza da mata haka suke.
Na'am.
Mazan kala uku ne, matan kala uku ne, sai dai wani ɗabi'ansa za ta fi na rinjayen na wani. Sannan kuma mutane ne masu son yabo. Eh, in dai ba za ka yaba su ba, to ba za ku taɓa dai, amma duk abin da za su yi, in dai za ka yaba su, to za ku daɗe ana yi.
Na'am.
Eh, za ka daɗe ana yi. Ko mace ce ka auri jauza'a, in kana yaba ta, ai ba za ta sa ka hawan jini ba.
Na'am.
Za ta maka biyayya. Sannan kuma mutane ne wanda suke idan su sa kansu a harkan ƙarya, to ba a gane su. In ba wai kana tare da su ba ka san su.
Subhanallah.
Za su iya fitowa su yi kwalliya su nuna su ‘ya'yan wane ne kuma a yadda. A baki in ba za a kada su ba. Ga iya diresin.
Subhanallah.
Eh, mazan su da matan su haka suke. Eh, sai dai kawai wanda Allah ya kiyaye, yanayin tarbiyya, yanayin kuma abun nan.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma suna da fushi sosai. Eh, amma kuma suna da saurin sauka, musamman idan sun fahimci cewa wannan abun da aka musu ba an musu ne da son zuciya ba ko kuma don abu musu wulaƙanci.
Na'am.
To yanzu nan wani ma sai ya sauko da kansa ma ya baka haƙuri sai a sasanta.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma ɗabi'a ta shida, Masu rayuwa ne musamman a harkar karatu. Wannan masu wato ƙwarewa ne. Su a rayuwarsu Allah ya hore musu ƙwarewa wajen karatu.
Na'am.
In dai abu ne da za a karanta ko a yaɗa ko a faɗa. To su fa ko a makaranta ne masu burjin jauza'a, mazansu da matansu, in dai sun mai da hankali za ga suna yawan zuwa na ɗaya.
Na'am.
Ko Allah ya ba su baiwan rubutu ko karatu.
Na'am.
Za ga suna zuwa a na ɗaya ko na biyu ko na uku, ba su wuce cika, ba su fiye wuce wannan matakin ba.
Na'am.
To kuma shi wannan burji da muke ce masa Gemini a turance, zodiac sign kenan na Gemini a jauza'a, to akwai wanda shi burjinsa a date of birth ne ya fi ƙarfi, ya fi tasiri a rayuwarsa, wani kuma burjin suna ne.
Na'am.
Kowane ɗan adam na da burji uku ne: burjin suna, burjin date na mahaifiya na ruhi kenan, burjin date of birth.
Na'am.
To wani idan ka haɗa sunansa da na mahaifiyansa ya bada jauza'a, sunansa da ɗabi'ansa da komai nasa ya fi tasiri, wani kuma a date of birth nasa ya fi.
Na'am.
To duka dai muna iya tantancewa, wani ɗabi'ansa, wani zai zo a ma'i a date of birth, a suna ya zo a jauza'a, wani a jauza'a ya zo a ma'i, a date of birth ya zo a jauza'a.
Na'am.
Duka ana samun wannan.
Na'am.
Wani kuma a sunan ne yake jauza'a. A dukka wannan kuma kowanne da aikinsa fa a jikin ɗan adam. Dukka muna iya tantancewa. Sannan kuma mutane ne ɗabi'arsu na bakwai suna da ƙarfin tunani, musamman a abin da ya danganci wanda suke su zo a fuska ta ɗaya. Kamar yadda muka ce muku jauza'an kala uku ne, wanda suka duba man nazara ilaihil mushtari.
Na'am.
Wanda suke fuskar mushtari, Allah ya ba su baiwar bincike ɓangaren abin da ya danganci hukumance. Shi yasa masu burjin jauza'a suna iya ɗaukaka a harkan ɗamara.
Na'am.
Aikin ɗamara da irin su DSS nan, masu harkan bincike.
Na'am.
Investigation. To lallai suna samun ɗaukaka. Sannan kuma suna iya yin sana'ar abin da ya danganci all communication and transportation.
Na'am.
Irin su aikin sadarwa, buɗe wajen communication da online business da duk abin da ya danganci sadarwa.
Na'am.
Da communication kuma, ai da transportation.
Na'am.
Sannan suna iya sana'an gwal, sai da dabbobi, abin da ya danganci waƙa, kiɗa, rawa, harkan fim. Dukka suna ɗaukaka da shi da yardan Allah. Aikin banki, buɗe irin POS nan ga nan yanzu da ake na zamani. To dukka Allah ba su ɗaukaka, koyarwa, ba da ilimi ko kuma buɗe makarantu. To dukka suna ɗaukaka da yardan Allah. To sannan kuma idan za su yi sadaka, in suna son su dinga samun buɗi, su yawaita sadakan abin da ya danganci kuɗi.
Na'am.
Sadakan kuɗi.
Na'am.
Ko kuma in Allah da za su dinga ɗaukaka. Lazumin da ya dace da su don samun buɗe da ɗaukaka daga 20, daga wannan lokacin zuwa 20 June, shine ya ƙadiru ya muƙtadiru.
Na'am.
Kafa 1044.
Na'am.
Ya ƙadiru ya muƙtadiru 1044, sai alam na sharah 41, insha Allahu. Sannan kuma matan da ya kamata su aura don samun buɗe da ɗaukaka, duk macen da sunanta ya fara da H ko S, H ko sa, H ko S kenan, irin su Hafsa, H, irin su Hafsa, Hawwa'u da sauransu.
Na'am. Su Hauwa. Na'am.
Ita ma mace ke neman namijin da yake sunansa ya fara da S, irin su Sa'adu, Sa'idu, irin su Hamidu da sauransu.
Na'am.
Amma wannan bai zama dole ba.
Na'am.
In an samu hakan ana so.
Na'am.
Insha Allahu. Gari kuma a Najeriya za su iya zuwa neman kuɗi a irin su a Lagos, irin su a Taraba, irin su Kaduna, Filato da dai sauransu.
Na'am.
Ƙasashen duniya kuma su nemi ƙasashen da suke yankin wato gabashin duniya, su ma za a samu ɗaukaka insha Allah.
Na'am. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, amin.
Akramakallahu, kamar yadda shirin nan yake da ainihin a gaɓoɓi, akwai gaba da muka shigo ta tambaya. Akwai wanda ya turo tafin hannunsa yana so ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi insha Allah.
To, shi mai wannan hannu yana fuskantar lalacewan harkoki.
Na'am.
Abin da ya samu sai lalace.
Subhanallah.
To, in Allah ya yarda dai zai samu alkhairai wannan shekarar, musamman idan yana noma.
Na'am.
Kuma muna sanar da manoma lallai muna fidda manzila ta noma wanda yake insha Allah in mun ba ku lokaci za ku samu alkhairi idan aka shuka.
Na'am.
Kuma sannan ɓangaren noma da yawa wani zaka ga an ce masa noma da alkhairi sai ya faɗi. Da yawa wani lokacin a wajen wakilci ne. In ka san za ka yi noma, to ka tsaya akan nomanka da kanka.
Gaskiya ne.
Ba da wakilci a noma da yawa Ba a fita.
Wannan haka yake.
Ana fuskantar yaudara da cin amana ko asara.
Na'am.
Eh, matsalan da ake fuskanta kenan. Duk wanda zai ba da a masa noma zai wahala ka ga yayi farin ciki.
Na'am.
In dai ba wai yana zuwa akan ya tsaya akan noman ba ne.
Na'am.
Yana ganin ido da ido.
Gaskiya ne.
Lallai shine matsala. Sai kuma wannan lallai za ka samu a abin na harkar noma, musamman kuma in Allah ya sa kai manomin ne, akwai sirri da muke badawa na manoma wanda yake idan mun ba su ana amfani da shi wajen shuka, ana samun yabanya da arziki da yaɗuwa.
Na'am.
Sannan kuma lallai akwai batu na wato ɗaukaka shi ma a harkar kasuwanci da za ka yi, kuma kai mutum ne da za ka samu tsawon rai mai albarka da jin daɗin rayuwa, kuma mutane da yawa za su jingina da kai su samu alkhairi a rayuwa sakamakon kyauta da alheri da kake da shi.
Na'am. Na'am.
Insha Allah.
Allah ya amince mana.
Amin, amin.
To a karamakallahu, ga wani mai tambaya ce yana so ya ji fassarar mafarkin wanda ya ga wani mutum ya mutu an je an rufe shi.
To, shi fassarar mafarkin mutum ya ga wani ya mutu har an mai wanka an je an rufe shi, ko kuma shi ya ga an masa hakan.
Na'am.
To, idan wani ne ka ga ya yi hakan, an masa ka gan shi a hakan an masa haka a mafarki, to lallai zai yi tsawon rai, zai samu jin daɗin rayuwa, zai kuma samu arzikoki da ya hulɗa da mutanen da zai amfana da su.
Na'am.
Idan kuma a karan kanka ne, kai ma haka Allah zai maka. In kuma Allah ya so kama wani mafarkin kuma ya maka haka.
Na'am. Allahu akbar kabira. To Allah amince mana.
Insha Allah. Amin, amin.
Akramakallahu, auren Hafsa da Ibrahim, ya wannan aure yake?
To, auren Hafsa da Ibrahim shi dai auren gidan takwas ne.
Na'am.
Kuma a takwas ɗin ma sa'idi. Saboda mun ce takwas ɗin kala uku ne.
Na'am.
Akwai nahisi, akwai mumtajizi, akwai sa'idi.
Na'am.
Nahisin ba a ɗaukaka sosai.
Na'am.
Musamman in mutum yana ma harkan kasuwa, idan kuɗi sawa mutum wani ma ba sai gidan yari ba, kamar yayi nahisan aure.
Subhanallah. Na'am.
Sannan kuma akwai mumtajizi na rufin asiri. Shi ma takwas ne, ko da ko mutum basaraken ne ko malamin ne ko ɗan siyasan ne ko mai oda ko ɗan sumogal ɗin ko mai aikin kamfani ko gwamnatin, to shi ma ba zai samu, ko sha'iri ko mai fim, ba zai samu ɗaukaka kamar sa'idan auren gidan bakwai ba da ya tattara komai ga masu wannan abubuwa da muka faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ɗan kasuwa ko da sa'idan auren takwas ya yi, to zai iya fuskantar asara da kuɗi hawa kuɗin mutane zai hau kansa.
Na'am.
Sai dai idan ya sa in kuɗinsa ne yake juya yana ɗan tattara yana tarawa, ƙila su zauna.
Eh. Na'am.
Amma kai ya kuskure ya amso kuɗin mutane.
Na'am. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah, masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe.
Amin, amin.
Kun ji yadda malam ya magana akan masu ainihin shiga rana burjin Jauza'a, sannan kuma da ainihin masu ɗabi'a na wannan burji. Da dukkanin wanda ya ji wannan ainihin burjin nasa, don neman ƙarin bayani kun iya kiran malam ta wannan lambobi da kuke gani don ku ji ainihin ya al'amuran za su kasance tsakanin ainihin tambayoyin da za ku yi. Kar ku manta kan cewa malam yana da ainihin gidauniya da ake haɗa aure. Idan kana da buƙatar auren da kake so auren ka samu nasara da kuma buɗi da fatahi a rayuwarka, to nan ma sai ka yi malam magana don samar maka da matar da ta dace a gare ka, ko ke ainihin mijin da kike da buƙata. Insha Allahu malam yana kan yi ƙoƙarin wannan a ɓangaren magani, ko malam yakan ba da magunguna ainihin na cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma a haɗa maka zobe na kadimi ko zoben da zaka samu kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.